Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da suke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Da tabbas abubuwa na ci gaba da ɗaukan ɗumi, musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ƙwarai da gaske ƙungiyar ta kafe kai da fata ta dukufa ka'in da na'in tana cefane a wannan mataki. Akwai rahotanni daga ƙungiyar ta Manchester United, Joshua Zirkzee, Matthijs de Ligt, ɗan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds, duka Manchester United tana nan tana ci gaba da fafutuka domin ganin cewa ta cefano su baki ɗaya, yayin da zaka ji bayani dangane da ɗan wasa Jadon Sancho a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Daga nan zamu dangana ƙungiyoyi irin su Manchester City, rahotanni kan kasuwar musanyar 'yan wasa a cikin ƙungiyar da kuma yunkurin ƙungiyar na mai ɗan wasa Rodri, yayin da a halin yanzu muke dakon rahotanni kan wannan bayani, kuma wannan tattaunawa na ɗauke da cikakken sharhi dangane da lamarin ƙungiyar ta Manchester City. Kazalika akwai rahotanni daga Barcelona, musamman kan ɗan wasa Nico Williams da furcin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas dangane da yunkurin Barcelona ya ganin cewa ta farfaɗo da karsashinta, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa. Real Madrid shirin gabatar da Kylian Mbappe ne, ko shakka babu muna ɗauke da bayanai daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. A Chelsea zaka je da ta kammala cefano ɗan wasa Renato Veiga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Basel. A Arsenal ma akwai rahotanni musamman kan ɗan wasa Riccardo Calafiori, wanda Arsenal ta kwana biyu tana zuwa Riccardo Calafiori kamar da ka sani, kuma akwai bayanai ko shakka babu da muka samu ƙari daga wasu rahotanni masu daga wata majiya mai tushe dangane da makomar ɗan wasa Riccardo Calafiori da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A daidai wannan lokaci, ba tare da wani ɓata lokaci ba, mu dangana cikin tattaunawar ko shakka babu. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu taya ɗaya daga cikin mutane masu bibiyan wannan shafi, wato Muhammad Idrisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, na rauni da ya samu a kafarsa, wanda ya bayyana min cewa har aiki sai da aka masa a wannan kafa saboda munin raunin da ya samu. Muna addu'an Allah ya baka lafiya, Muhammad Idrisa, Allah ya sa kuma kafara ne wannan rauni da ka samu, Allah ya sa da abin da ya tare shi ne addu'a ma a wannan mataki, Allah kuma ya baka lafiya da kuma ƙara ma sauƙi. Kazalika mu dangana cikin tattaunawar kafin mu shiga jerin ƙungiyoyin, mu dubi gasar cin kofin Euro, inda ake ci gaba da shirye-shiryen tunkarin wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da kuma abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Mun ga furcin ɗan wasa Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a wato shirin da ake na ganin cewa an buga wannan wasa a ranar Lahadi. Ka san me faɗa? Ya ce a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus ya taka wa Harry Kane birki, kuma ya tabbatar da cewa Harry Kane ya ci gaba fafutukar neman lashe kofi a tarihinsa na murza leda. Ya ce a wannan mataki ma ba wai ya gama bane, zai dora ne daga inda ya tsaya dangane da fafutukarsa ne neman ganin cewa ya saka Harry Kane ya ci gaba da tafiya akan matakinsa na rashin nasara na wato shine asalin kofi haram ɗin Harry Kane. Dan Harry Kane duk uban ƙwallayen da yake da shi a tarihinsa na murza leda bai taɓa girgiza wani kofi ko guda ɗaya, ko kofin shan ruwa bai taɓa ci ba, balle a yi maganar kofin da za a ɗan iya zuba wani abu a sha. Babu wani takamaiman kofi da zaka gani a tarihin Harry Kane ka ce ya lashe shi ko guda ɗaya. Duka dai kawai sai dai a raka a je a dawo, shikenan kaga an yi barin damar da ake da shi. Shikenan kullum magana abin da ake ta haka nan ake ta kaiwa ake kawowa. Da ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ma, Harry Kane kamar da ka sani gwagwarmaya kawai akai. Sun samu damar su da lashe gasar cin kofin Super Cup na farkon kakan wasa, duka aka doke su, kuma wannan wasa ne RB Leipzig da doke ƙungiyar ta Bayern, kuma ya tabbata cewa Harry Kane ya fito ki, wato dan wasa Dani Olmo na ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya yake fito ki wannan furci dangane da wannan kofi. Gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ta take wuyansu duk da yawan ƙwallaye da Harry Kane din ya tsira. Kafin zuwansa ƙungiyar ma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham babu wani kofi da ya girgiza. Ƙasar Ingila sai dai a je wasan ƙarshe da shi, babu maganar lashe kofin. Ana maganar asalin wanda ya kamata a dinga cewa kofi haram, Harry Kane ne ga baka. To Dani Olmo ya ce bai zo da shirin tsayawa ba, zai dora daga inda ya tsaya wannan mataki. Za mu jira mu gani ranar Asabar insha Allah, ko in ce ranar Lahadi da sanyin safiya, dole mu ka cikakken sharhi dangane da wannan wasa ko shakka babu. Amma dai bayani na gaskiya shine rahotanni daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya sun tabbatar da cewa ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai kasance a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a wannan filin wasa domin ganin cewa an buga wannan wasa akan idansa. Na ga Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya shi ma yana cewar ya kamata Gavi ya kasance a wannan fili saboda duk fafutukar da aka yi tare da shi aka na ganin cewa an girgiza wannan kofi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Ga shi ma Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, ana sa ran cewar zai dangana wannan filin wasa Domin ya kalli wannan karawa tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, ƙasar Ingila da ƙasar Sifaniya, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mu tsallake gasar cin kofin Euro baki ɗaya, inda a can kudancin Amurka ma ana shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa America. Wannan wasa shi sai a sanyin safiyar ranar Litinin za a murza shi a can ƙasar Amurka, ranar wato Lahadi kenan. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance da misalin ƙarfe 1 daren ranar Lahadi, wato wayewar garin Litinin kenan a daidai wannan lokaci. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki, mu dubi bayanai da suke fitowa daga ƙungiyar. Na ga mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Lunin, ya ba da ba'asi dangane da makomarsa da manema labarai suka masa tambaya. Lunin da ya tabbatar da cewa a wannan mataki da ake, yana son zama a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yana son taka leda wa Real Madrid, saboda Real Madrid ita ce ƙungiyar da yake mafarkin murza leda a tarihinsa na taka leda gabaki ɗaya. Amma matsalar shine a wannan mataki yana son murza wasanni akai-akai wa duk ƙungiyar da yake takawa leda. Ya tabbatar da cewa a wannan mataki yana son zama, amma fa ƙwarai da gaske na sai taka wasanni yadda ya dace. Kuma ya jaddada cewa ƙwarai da gaske mai tsaron raga Thibaut Courtois mai tsaron raga ne fitacce a duniyar ƙwallo, babu kamar sa, amma fa shi ma yana so ya taka leda a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wanda an tambaye shin zai zauna a cikin Real Madrid ne, ce to za dai mu gani kawai. Abin da ya faɗa ke ce za mu gani, za mu gani, har sau biyu na ta wannan za mu gani din, kamar da bayanai suka nuna. Ka dai ji inda zance kwana dangane da mai tsaron raga Lunin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanin shi ne rahotanni sun fara fitowa kuma duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea kan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga. An bayyana cewar Madrid tana shirin dawowa domin ganin cewar ta yi yunƙurin cefano Kepa Arrizabalaga daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A wannan mataki ba ma aro za ta ɗauke shi ba, tana buƙatar sa ne akan contract dindindin. Kepa ya koma atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kepa a wannan mataki baya atisaye tare da tawagar baki ɗaya, yana atisayen sa ne shi kaɗai a gefe, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Wanda ana ganin Chelsea ta riga ta kafe kai da fata, abinda ta sa a gaba a wannan mataki kawai shine tana sane da cewar mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea nan da wani ɗan lokaci. Sun ga suna da Petrovic, suna da Robert Sanchez, to kuma me za su yi da wani Kepa Arrizabalaga? Shi ma Kefan ya fi mai ya koma Madrid, ko zaman benci ke a Madrid, aƙalla in aka ɗan shekara ɗaya biyu za a ci gasar cin kofin zakaru da shi, magana ya riga da ya ƙare. Kwarai ko da gaske. Kamar yadda muka haɗu da Abdullahi na Bala Special Suya kenan da ɗan zaga wani lungu na a Kaduna, shi ma ya zago, sai muka haɗu a lungun kawai, sai muka ci gaba da labarin mu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duk da na gan shi sanye da ƙungiyar rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Ya ma fi maka Al Nassr ɗin shine gaskiya, ka rabu da Madrid ɗin nan, inda Ronaldo yake a nan gaskiya yake, a nan ƙwallo yake. Ka manta da maganar Al Nassr ɗin nan kawai, ka ci gaba da ko ce ka manta da maganar Real Madrid, ka ci gaba da bibiyan Al Nassr, shine rufin asirinka a wannan mataki. Amma dai za mu jira mu ga Kepa Arrizabalaga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Lunin wanda yake shirin adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar da Bani suka nuna. Kazalika har yanzu a Madrid din an bayyana cewa akwai jerin 'yan wasa guda biyu wanda duk duniya ana ganin su kaɗai ne mutum biyu da za su yi fafutukar neman lashe kyautar Ballon d'Or a duniyar ƙwallon ƙafa. Mutane biyu, Vinicius Junior ne da Jude Bellingham, kamar da rahotanni suka tabbatar. Amma na zauna na dubi tawagar 'yan ƙwallo da suka taka rawar gani a duniyar ƙwallon ƙafa a shekarar da ta gabata, ko in ce a kakan wasan da aka karkare. Kylian Mbappe ƙwallaye 44 sha a wasanni 48. Shi kaɗansa. Vinicius Junior ƙwallo nawa ce? Jude Bellingham ƙwallo nawa ce? Tunda lissafin dama ya ƙare akan maganar alƙalmar ƙididdiga ne gabaki ɗaya. To Mbappe yana da waɗannan lambobin, kuma ya kai shi ma wasan dab da na kusa da na ƙarshe, ko wasan kusa da na ƙarshe ma a gasar cin kofin Euro semi final kenan. Kaga ko akalla ko ba kuma ya kai ga wannan mataki, duk da ma dai ƙwallo ɗaya zira ya ba da tallafi aka zira ƙwallo ɗaya dai, ko ma me yaji dama wasu ribar ƙungiyoyi suke ci domin ganin cewa sun ci irin waɗannan kyaututtuka, ba wai dan rawar da suka taka ba. Amma mun san halin Perez, kai ka san Perez, ni na san Perez. Ɗaya daga cikin Bellingham ko Vinicius zai ci wannan kyauta, ba ma sai mun tsaya muna ɓata lokacin muna dogon sharhi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ba. Ko shakka babu, idan ka duba lissafin yadda yake dangane da waɗannan jerin 'yan wasan ta guda biyu, ko shakka babu an bayyana cewa da jerin 'yan wasan su ne za su yi fafatuka su kaɗan su domin ganin cewa an samu mutum guda wanda zai girgiza wannan kambu na Ballon d'Or, fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa a wato kakar wasan da ta gabata, wanda ake shirin bayarwa a watan Oktoba, kamar da bayanai suka tabbatar. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa gabatar da Kylian Mbappe za a yi shi ne kamar yadda ake buga wasanni a filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Santiago Bernabeu. Magoya baya an riga an tabbatar da cewa Tikitin shiga kallon Kylian Mbappe na duka an sai da su. Har ma na ga an bayyana cewa wasu da suka samu tikitin a kyauta ma sun dangana shafukan sada zumunta suna sayar da waɗannan tikiti, kamar da bayanai suka nuna. Ka dai ji inda zancen ya kwana dangane da Kylian Mbappe da kuma shirin gabatar da shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take a daidai wannan lokaci. Amma dai tikiti kam an gama sayarwa. Mbappe ana sa ranar Talata zai zo domin ganin cewa an yi wannan gabatarwa. Magoya baya za su zauna a wajen da suka saba zama. Kylian Mbappe da shi da iyalansa da 'yan uwansa da manema labarai, 'yan jarida gaba ɗaya za su fito ne su shiga wannan ciyawa na filin ƙungiyar ta Real Madrid, su tsaya akan ciyawar. Shi kuma Kylian Mbappe shi ma zai fito ya duk tafiyar da zai a wannan wuri, a gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasa a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A gabatar da shi dai mu huta kawai yanzu kan shine rufin asirin mu, dan Mbappe malam mun sha gwagwarmaya, an kara watanni gabas da yamma, kudu da arewa dangane da shi. An yi ta fafutuka, an ka bayanai gabas da yamma, kudu da arewa dangane da wannan mashahurin dan wasa wanda yanzu kan fa saura kiris ya kammala sau shika zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Mbappe ana sa ran cewar dai ranar Talata, kamar da ka sani, zai gabatar da kansa kuma zai fito a gaban magoya baya, inda tuni ƙungiyar ta Real Madrid aka bayyana cewar jerin rigunan Kylian Mbappe kacal da ta saida daga lokacin da aka fara saida rigunan su zuwa yanzu, ta saida riguna 7,000, inda ta samu kashi 450 ƙari fiye da yadda ta ce bana da rigunan ɗan wasa Jude Bellingham lokacin da ta gabatar da shi a kakan wasan da ta gabata, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ci riban euro 800,000 dangane da rigunan Kylian Mbappe kacal da ta saida a wato shafukanta na sada zumunta, kamar da bayanai suka tabbatar, musamman shafin intanet na ƙungiyar, inda a nan ne kacal ta ci wannan riba na euro 800,000, kamar da rahotanni suka tabbatar dangane da wannan ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Kylian Mbappe tare da Real Madrid, wanda take shirin gabatar da shi a ranar wato Talata mai zuwa, 16 ga watan Yuli shekara ta 2024. Biki ne gagarumi aka gabatar. Madrid na sa ran cewar gabatar da Mbappe a wannan karo zai zarce wato gabatar da Cristiano Ronaldo da suka yi a shekara ta 2009, lokacin da ɗan wasan ya so sheka daga Manchester United zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana shagon Ana Ruwa Habal. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga.
Ta bi yamma, ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, inda shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya furuci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Javier Tebas dai a wannan mataki ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci da ake, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana dab da ƙulla yarjejeniyar ɗan wasa ɗaya shiga ɗaya fita, inda ya bayyana cewa saura ƙiris, kuma daga zarar sun kammala wannan aiki da ake buƙatar yi, to suna kammala shi fa ƙwarai da gaske Nico Williams zai zama mallakin ƙungiyar ta Barcelona nan ba da jima ba, a cewar shi karan kansa shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas, kamar yadda furcin nasa ya tabbatar. Javier Tebas ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana nan tana aiki tuƙuru, kuma shi da kansa yana sa ran cewa za su kulle yarjejeniyar nan ba da jima ba, kuma ɗan wasan zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona idan har ƙungiyar ta ci gaba da yunkuri na ganin cewa ta ci shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Barcelona ta kulle yarjejeniyar shekaru 5 tare da wato wannan ɗan wasa Nico Williams, inda zai saka hannu akan kontraginsa kuma zai karɓi albashi ƙasa da yadda ma shi karan kansa yake tsammani shekaru biyun farko, inda a shekararsa na uku ne albashin nasa zai karu domin ganin cewar ya kai matakin da yake tsammani, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An bayyana cewar lokaci kaɗan ne kacal tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ɗaukan wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan zai kammala sauya shiga zuwa ƙungiyar, duba da cewar ƙungiyar tana da ƙwarin gwiwa 100% cewar Nico Williams zai sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona ne wannan ɗan wasa abin da ya rige kawai shine su kulle yarjejeniya domin ganin cewar sun biya kuɗin fansa da ke cikin contract sa. Dan sun ga dama masu irin na Manchester United da suka da Joshua Zirkzee. Amma dai kamar Athletic Club din ita ce take da matsala, duba da cewar bata ma so a wani tattauna dangane da wannan farashi. Ka biya kuɗin kawai euro miliyan 60 shikenan, euro miliyan 58 ma wasu suke cewa kuɗin fansan da ke cikin contract sa. Za mu jira mu gani. An bayyana cewa Athletic Club din ita kuma bata ji daɗin hayaniyar da ake yi dangane da wannan ɗan wasa ba ne a duniyar ƙwallon kafa yanzu. To yaro kallo da ya sai na kan do yana ganin gabansa, ku bar shi mana, ai dama haka ƙwallo take. Dan ma ba fari ba ne, da fari ne shi da Lamine ma inda a ce farare ne, hayaniyar da za a kasa ga maka sai ya wuce duk inda kake tunani. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa tana sa ran nan ba da jima ba, kamar da kaji, za ta kammala dukkan abin da ya dace, kuma ita Athletic Club din da kanta tana fatan cewar dan wasan za a kammala cefane da shi domin su ma su samu isasshen lokaci a kasuwar musanyar ɗan wasa dan su mai gurbin sa, a cewar rahotanni da suka fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan ɗan wasa Nico Williams da kuma Athletic Club din baki ɗaya. Har yanzu a Barcelona a daidai wannan lokaci, Romeo ne ɗan wasan tsakiya da ƙungiyar ta Barcelona aka bayyana cewa za ta ajiye shi. Hansi Flick yana son 'yan wasa wanda suke sa jiki su ƙwallo, yana son 'yan wasa wanda za su yi masa fafutuka a tsakiyar fili. Shi yasa ake son ɗan wasa Romeo ya zauna a cikin waɗannan rahotanni da suka fito a daidai wannan lokaci. Amma an bayyana cewa duk da haka ƙungiyar ta bar ƙofar ta buɗe, in dai har ta samu wani tayi mai kauri, to fa tabbas za ta cefanar da ɗan wasa Romeo ya dangana wata ƙungiya da ta kawo maƙudan kuɗaɗen da ƙungiyar ta Barcelona take buƙata domin ganin cewa wannan ɗan wasa ya sauya sheƙa ya bar ƙungiyar ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Julius Kounde dan wasa ne wanda an gan shi a sansanin ƙungiyar ta Barcelona a ranar Juma'an da ta gabata, inda dan wasan aka bayyana cewa ya gana da mai horaswa Hansi Flick, sun dan tattauna, kuma zai koma ya hutu na makonni 3 kafin daga bisani sai ya dawo domin ya kama atisaye a cikin ƙungiyar ta Barcelona shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Victor Roque tare da Ansu Fati a cikin ƙungiyar ta Barcelona, an bayyana cewa jerin 'yan wasan guda biyu suna aiki tuƙuru ne a wannan mataki domin ganin cewa sun gamsar da Hansi Flick su ne mutanen da suka dace don ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ajiye su domin ganin cewa sun samu dama a kakan wasa mai zuwa sun kuma taka rawar gani wa ƙungiyar. Wannan Victor Roque dai to kar ya zauna ne a zuwa ci gaba da ajiye shi abinci, jami'in zai zo ƙara hayaniya, wanda kawai ku sallama shi. Yawa an yi ga dama ya bi ƙasar Libya ya ɗauki Khalid Tuwari, rufin asirinsa kenan ma. Dan Victor Roque duk wani hayaniyar da ake ga maka dan benci ne shi ma kawai matakinsa shi bai kai murza leda a Barcelona ba ne. Ni shine abin da nazo na fara ganewa wannan mataki. Dan ka san akwai wanda nagartansu da iyawansu ne ke ba su damar murza leda a manyan kungiyoyi. Kaga Lamine Yamal shekararsa 16 ne, amma yanzu a ji shi abinci wani shi ƙwarai ko da gaske, ko shi ko Rafinha ajiye wani a cikin su mana.
Robert Lewandowski ma da ba ni ƙoƙarin kirki ke ba, an san in amfanin sai tashi yana taka rawa ko shakka babu. Dan wasa Lamine Yamal a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma a shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro ya ba da ba'asi ko shakka babu, inda ɗan wasan ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki shi bai ma damu da kyautar Golden Boy da ake cewa za a bashi ba. Shi dai kawai yana fatan zai samu nasarori a duniyar ƙwallon kafa, zai lashe manya-manyan abubuwa, kuma ya bayyana cewa a wannan mataki abin da ma ya fi son lashewa shine gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda ɗan wasan na ƙungiyar ta Barcelona ya tabbatar a daidai wannan lokaci a shirin da yake na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Lamine Yamal an tambaye shi dangane da lambar riga da zai sanya a kakar wasa mai zuwa, inda ɗan wasan ya bayyana cewa da yiwuwar dai zai sanya riga mai lamba 16 ne, duk da ya bayyana cewa shi bai ma damu da lambar riga ba, kawai abin da ya fi damuwa da shi a wannan mataki shine ya buga wasanni. Yana so kawai tallafa ƙungiyarsa ta Barcelona ya kuma tallafa ƙungiyarsa ta ƙasar Spaniya. Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Ingila shi ma ya fito ya bada ba'asinsa kan ɗan wasa Lamine Yamal. Yace lokacin da yake shekara 16 shi kan ma fafutukar nema yake a ɗauke shi shiga makaranta, ya samu a bashi dama dan ya koma makaranta ci gaba da fafutuka. Shi abin da ya faɗa kenan, yana neman wani wanda za su ɗauke shi da akalla ya zama da cewa yana da abin yi a shekara 16 ce. Amma ga Lamine Yamal a 16 nan yana cin ƙwallaye masu kyau a gasar cin kofin Euro. Ci abin da yaron yake kawai abu ne wanda ya wuce tsammanin mutane ko shakka babu. Dan wasa Lamine Yamal zai tunkari Declan Rice a ranar Lahadi mai zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, idan muka tsallake wannan bayani, bayanai sun tabbatar, ko in ce ƙungiyar ta Manchester United karan kanta ta tabbatar da cewa Jadon Sancho ya dawo atisaye. Irin a hukumancen nan fa atisaye ya Sancho ya dawo atisaye cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bayan tattauna da suka yi da Erik ten Hag. Dan an bayyana cewa tun a farko dama Jason Wilcox shine mutumin da yake so Jadon Sancho ya dawo. To yanzu Sancho ya dawo, sun tattauna da Ten Hag, an ce duk wani abu da ya faru a baya ya wuce, an ja layi, an ce duk abin da ya wuce ya wuce, yanzu a kalli abin da yake tahowa a gaba. Shine maslahan da aka samu tsakanin Erik ten Hag da Jadon Sancho, kuma aka ba shi dama domin ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Dabara ne abin gaba ɗaya. Abin da na hango shine ko Manchester United ta yi nazarin cewa babu wata ƙungiya da za ta iya biyan kuɗin da suke buƙata don su cefanar da Jadon Sancho. Shine kawai lissafin. In suka ƙara ba da aransa, dole sai sun biya wani kashi na albashinsa wa duk ƙungiyar da zai dangana, saboda gagarumin kuɗi ake biyan Jadon Sancho a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To shine lissafin gaba ɗaya. Sancho ya dawo kawai ci gaba da murza wa United, a samu wannan maslaha tsakani. Amma ni kuma ba maslahan ba ne kawai. Ba ma so mu sake jin wani bayani da ya shafi maganar ɗan wasan ya latta zuwa atisaye, ko ai maganar Jadon Sancho ya yi wani laifi, ko ai maganar ya sake wani rashin kunya. Dan dama tun a farko matsalar da ya faru shine bai yi atisaye da kyau ba ne, kuma baya zuwa atisaye ma akan lokaci. Shi yasa ta na ga yanke hukuncin fitowa ga duniya ga abin da yasa Jadon Sancho bai je ya buga karawar Arsenal da Manchester United ba. To a wannan mataki duka wannan Sancho ya kamata ya ajiye shi a gefe, ya mai da hankali ne kawai domin ganin cewar ya biya ƙungiyar ta Manchester United wannan dama da ta bashi karo na biyu a cikin sansanin ƙungiyar. Kawai shine abin da ya rage Jadon Sancho a wannan mataki. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Sancho da Erik ten Hag, sabon mai horas da shi a cewar yanzu kam, tun daga shi ya dawo ƙungiyar ta Manchester United ya kuma kama aiki ƙwarai da gaske. An bayyana cewar Sancho ba zai murza wasan share fage da United za ta tunkara a ranar Litinin mai zuwa ba, sakamakon cewar bai da atisayen akan lokaci don ya shirya tunkaran wannan wasa ba. Amma dai daga nan an bayyana cewa Sancho zai shirya tunkaran sauran wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din za ta murza a 'yan kwanaki masu zuwa. Jonny Evans, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta tabbatar da cewa ya sanya hannu akan kontragin shekara guda, inda zai ci gaba da murza leda ƙungiyar ta Manchester United na shekara guda, wato kakan wasa mai zuwa. Joshua Zirkzee ɗan wasa ne wanda United aka bayyana cewa yanzu kan ta kammala komai. Dan wasan ya rantaba kan kontraginsa a matsayin sabon ɗan wasan ta. Shekaru 5 ɗin nan su ne ya zuba mata hannu akai gaba ɗaya tare da ƙarin kontragin shekara guda. Na ga Gambo Umar yana tura min hoton Joshua Zirkzee nan, ya kammala ai yanzu kan kuma ya riga da ya ƙare. Kawai abin da muke dako shine United ta fito ta tabbatar a hukumance. Ya yi gwaje-gwajen lafiya, duk wani abu da kake tsammani yayi. Dama sai ka gama komai kafin ka sanya hannu kan kontragi. To duka Joshua Zirkzee ya kuma sanya hannu kan kontragi. A iya cewar ƙungiyar ta Manchester United ta kammala ɗaukar ɗan wasa Joshua Zirkzee daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, abin da zai baka mamaki, za ta samu kashi 50 na wannan kuɗi da United za ta biya, wanda ya kai kusan euro miliyan 21 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To wannan abin shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna take so ta yi wa Arsenal ita ma.
Dan tana nazarin cewar nan da shekaru masu zuwa Riccardo Calafiori farashinsa zai fi abin da Arsenal za ta biya ta ɗauke shi, kuma suna ganin cewar Arsenal za ta cefanar da ɗan wasan, to shi sa suke so su saka irin wannan kuɗi a cikin yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ni da na ga wannan bayani na ce a raɗin Allah Bayognan nan sun rena Arsenal, billahi lazirina su dan an musu FC Basel dan sun musu, to su da FC Basel za a haɗa su da Arsenal ne gaba ɗaya. Akwai renin wayo a lamarin ba. Tun farko da Riccardo Calafiori ya yi shiru da bakinsa, da ba a kai ga wannan matakin na hayaniya ba. Babu wata ƙungiya da za ta biya fiye da wannan euro miliyan 50 ɗin. Da ya jira ne ƙungiyoyin duka suka biya wannan kuɗin fansa da ke cikin contract da shi kenan, ya ce shi Arsenal yake so ɗauki Arsenal, magana ya ƙare. Amma duk wannan hauragiyan ana samun ta ne saboda kawai ɗan wasan baya son ya bi umarnin ƙungiyar, kuma ya karya wannan umarni da suka bashi na cewar ya shuru saboda ayi wannan fafutuka ƙungiyoyi su kawo maƙudan kuɗaɗe na hauka don ƙungiyar ta bayyana ta sai da shi akan kuɗi mai rahusa. Shine kawai inda zancen ya kwana. Amma idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna na tunanin za ta saka irin wannan yarjejeniya a contractin ɗan wasan da Arsenal za ta saya, tana wasa ne kawai. A daidai wannan lokaci ba su san menene abin da yake tafi a gabansu ba, amma dai da alama akwai sauran rikici kan mai tsar dan wasan baya Riccardo Calafiori da yake yunkurin dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. An bayyana cewa Arsenal din dai a wannan mataki ba ta da shirin ba da aron dan wasa mai tsaron ragar ta Aaron Ramsdale. Ramsdale an bayyana cewa Arsenal so take ta cefane da shi, kuma tana so ta dawo da kuɗi fam miliyan 30 ɗin na rigis da ta zuba ta cefano shi. Ai kuma dai kun san wasa kuke. Ai in Ramsdale zai bar Arsenal sai dai aro in dai irin wannan kuɗin yanzu wani wace kuɗi. Ana ga maka su Arsenal suna ganin kowa ne yake irin matakin da suke ko, to billahi lazin dai ba Manchester City zai je ba, ba wata ƙungiya da gasar ajin Premier za ta iya cire fam miliyan 30 ta sai Ramsdale hankalin ta kwance. In tukwa suka sayi Ramsdale akan fam miliyan 30 ɗin nan, lissafi ya kwaɓe musu gaba ɗaya a sauran kasuwar musan irin wasa da muke ciki. Abubuwan sai a hankali. Kwarai ku da gaske. Duk da haka dai an bayyana cewa Arsenal tana kallon mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, kamar da bayanai suka tabbatar, wanda farashinsa ƙwarai da gaskiya tashi daga euro miliyan 15 a kasuwar da ta gabata zuwa euro miliyan 25 a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon an bayyana cewa ƙungiya ne wanda ita ma fa ƙaryanta ya zo makarewa, saboda ta rage farashin ɗan wasa Victor Gyökeres yanzu. Ai ka san da sun ce fan miliyan 100 ne. To yanzu gashi fan miliyan 60 aka ci kuma suke buƙata kan Victor Gyökeres. Maganar Fabrizio Romano ya tashi tabbata. Saboda Fabrizio ne zo ci mana idan kasuwa ta yi nisa, in riga ta jike, komai yana iya faruwa. Ana iya rage farashin wannan dan wasa domin ganin cewa dan wasa wato Gyökeres ɗin an ce fara da shi, saboda wani lokaci ƙungiyoyin suna neman mafita ne kawai kansu, shi yasa za su yi haƙuri wa duk wani abin da yake hannunsa kawai su karɓe shi. To yanzu kar ka sha mamakin an sai da shi a fan miliyan 50. Abin ma bai zama abin mamaki ba ko kaɗan. Ƙwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Wai Kabiru direban tirila ya ce wai sun ƙyale Lamine Yamal ɗan Faransa yana kaza da ya je wajen William Saliba wa ya mutu wa dawo, wallahi shine ba zai daba. Ai dama haka, ai ka san dama ba wanda ya kai ɗan kallo iya ƙwallo ai. Dan kallo ya fi kowa iya bol in gaya maka, sai an shiga fili ne kawai ido zai daina fata. Wannan kana ganin sa ɗan shekara 16 ɗan ƙarami, ai ba zai ma bari ka zo kusa da shi ba ne. Zaka ɗauka wasa, sai ka shiga filin wasan zaka rasa ma a ina yake. Kawai sai dai kaga yana shuka tsiyarsa. Shi yasa akwai dalilin da yasa ake ce musu gogaggun 'yan wasa ne su, akwai dalilin da yasa ake ce musu ƙwararrun 'yan ƙwallo, akwai dalili. In ga ƙwararren nan bai iya ba, to kai ma ka manta kawai ba za ka iya ba ne. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda aka bayyana cewar Mikel Merino tuni Arsenal ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a kansa domin ganin cewa ta ɗauke shi, kamar da bayanan suka nuna. Dan wasan shi ma yana da sauran contract shekara guda ne a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, kuma ta yiwuwar ƙungiyar za ta ci da shi akan rabin kuɗin fansa da ke cikin contractin sa, wato euro miliyan 60, kamar da rahotannin suka tabbatar. Kuma ƙungiyar har tana shirin cefanar da shi ne ma akan euro miliyan 25 a cewar rahotanni. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tun da muna birnin London, Chelsea ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Renato Veiga. Arsenal ma bata gama tattaunawa dangane da Calafiori balle ta ɗauke shi ba ma. Kaga su sun rufa kansa asiri, sun tafi sun ba ne. Gashi kun gagara ɗauka, su kuma sun ɗauki wanda suke tunanin shine zai musu abin da Riccardo Calafiori zai musu a kakan wasa mai zuwa. To Ricardo ko in ce Renato Veiga ya sanya hannu kan contractin sa, ya tattauna da mani komai dai ya riga da ya kammala tsakanin Chelsea da wannan ɗan wasa, kuma ya zama mallakin ta yanzu. Chelsea dai an bayyana cewa har yanzu tana nan tana zawarcin ɗan wasa Nico Williams, irin cikin sirrin nan take zawarcin sa, amma sai dai idan har ɗan wasan zai rage albashinsa. In dai zai rage wannan albashi, to Chelsea za ta ɗauke shi. Bayan ga Barcelona tana shirin biyan albashin, ku tsaya kuna wasa.
Shine kawai abin da zan ga muku a daidai wannan lokaci. Idan ka duba lissafin yadda kya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, an bayyana cewa har yanzu babu wani bayani da ke fitowa dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa. Ban san me City nan suke nufi ba. Su suna ganin wannan tawagar nasu wai zai kai musu inda suke. Ai wallahi akwai tashin hankali a gaban su. Su je su cefa ne kawai shine rufin ko 'yan wasan tsaki ne su je su ƙara siyowa, musamman gurbin Rodri nan wanda an bayyana cewa suna nazarin mai gurbi, suna nazarin kawo wanda zai tallafa masa, amma har yanzu babu wani takamaiman rahoto da zaka gani a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City ka ce ƙwarai da gaske suna yunkurin mai gurbin, ko in ce suna yunkurin ka ɗan wasan da zai tallafa wa Rodri a tsakiyar fili. Bari dai mu jira mu gani. Bayern Munich da PSG an bayyana cewa suna yunkurin cefano Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Har yanzu dai dan wasan an bayyana cewa bai yanke hukunci kan ƙungiyar da za a dangana ba a daidai wannan lokaci. Kai, a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna. A ranar na sha wuya ne, mura ne ma ya kama ni, kaina yana ciwo, sai a hankali kawai. Amma dai duk da haka ba zan tafi in bar ku haka kawai ba. Kun san dole a ka bayani ko shakka ba. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.